Insha Allahu za mu wayar da kan al'umma game da wata matsala wadda ke mai matuƙar muhimmanci. Wannan matsala kuwa ita ce wadda muke kira da alkunsa mushkilin, wato hermaphrodite kenan a turanci, wadda kuma matsala ce wadda ta kasu gida guda biyu. Abin da ake nufi da wannan kunsa mushkilin shine ya kasance mutum yana ɗauke da al'aura kala biyu, wato al'aurar ƴa mace da kuma ɗa namiji. To wannan kunsa mushkilin ya kasu kaso biyu. Akwai abin da muke kira da shemale. Wannan mace ce tun daga yanayin fuskarta da dirin jikinta da mamanta, breast ɗinta, mace ce, amma kuma sai ya kasance al'aurarta irin ta 'ya'ya maza ce. Sannan akwai abin da ake kira da he-male, ko kuma ka kira shi da he female. Wannan shi kuma namiji ne, tun daga fuskarsa har gemunsa har dirin jikinsa namiji ne, amma kuma a ɓangaren al'aurarsa sai ya kasance abin da ake kira da irin al'aura ce ta ƴa mace da kuma ta ɗa namiji. Ko kuma akwai abin da muke kira da ya kasance mace ce kuma tana da al'aurar ƴa mace kuma tana da al'aurar ɗa namiji. Tunda wancan kawai mun ce al'aurar ɗa namiji take ɗauke da shi, shine wancan ɓangaren shemale ɗin. Ko kuma ya kasance namiji ne shi ma siffarsa irin ta maza ce, amma yana ɗauke da al'aurar 'ya'ya maza, sannan kuma yana ɗauke da al'aurar 'ya'ya mata. Ainihin shi ne kunsa mushkilan ɗin. Namiji ya kasance yana ɗauke da al'aurar 'ya'ya mata da kuma ta maza, ko kuma ya kasance yana ɗauke da al'aurar 'ya'ya maza da kuma ta mata. Shi kuma wancan ɓangaren she male ɗin mace ce mai ɗauke da al'aurar ɗa namiji. Shi kuma wannan ɓangaren he female ɗin namiji ne yake ɗauke da al'aurar 'ya'ya mata. To wannan shi ne bayanin da za mu yi a taƙaice. Idan kana buƙatar wani ƙarin haske akan wannan domin a ƙara buɗa maka abin, to ka iya tuntuɓar a kan lambar waya kamar haka: 08090513512. Assalamu alaikum.